Wannan rarraba da muke cikinta haɗari ne. Ba kowa muke taimakawa ba illa Yahudawa, ba kowa muke cuta ba illa addini. Muna raunana ƙarfin addini, muna rage ma addini kwarjini, muna rage ma addini jamala, muna rage ma addini kamala da Allah ya bashi, muna rage shi, muna wato yi ma addini illa a cikin mu. Addini abin da yake so, musulmi su zama al'umma ɗaya, haɗin kai na al'umma, kuma haɗin kai a yi shi don Allah, a tsaya don taimakon addini. Wannan shi ne abin da musulunci yake kiran mu gare shi, ba wannan rarraba ta ƙungiyanci ba, ba ƙungiya ba. Addinin musulunci ba ƙungiya ƙungiya ba ne, ummatun wahidatun, al'umma ce guda ɗaya. Annabi yana cewa kunu yadan wahida, kunu yadan wahida alaman suwa, ku zama hannu ɗaya akan wanda ba ku ba, ku zama hannu ɗaya akan kafiri, ku dunkule guri ɗaya, kai ku rarraba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Kada ku dinga wannan abin nan da ake ta yi na yanzu, wanda ake cutar da addini ta hanyar rarrabuwa, ta hanyar biyan buƙatar wasu. Waɗansu mutane ne suke biyan buƙatunsu, za su yi amfani da wanda bai san abin da yake ba, su tara shi, a je a ci kasuwa da shi, a zo a ci kasuwa da shi, a bar shi cikin wahala, su kuma zama cikin sa'ada ta duniya, a hau abin da ake so, a gina abin da ake so, a sa rigar da ake so, a auri wanda ake so a aura. Irin waɗannan abubuwa su ne kawai buƙata. Waɗannan mutane da ake ma wannan, ake ma wannan da fili, ana bisa suna wato raba kan mutane, suna zagi. Ka tara mutane musulmi, kana zagin musulmi, kuma kana kuma sa wani malami gaba, kana ci masa mutunci, kana yaga masa suturar da Allah ya masa, kana wato walakanta shi a cikin bayin Allah. Ka koya ma bayin Allah walakanta malamai, ka koya ma bayin Allah walakanta musulmi, ka koya ma bayin Allah cin mutunci, wai wa'azi ne. Wannan ba wa'azi ba ne, ba haka Allah ya ce wa'azi ba. Annabi Allah ya ce shi udu ila sabili rabbika bil hikma, bil hikma wal mau'izati al hasana. Da Allah, zagi hikima ne kuma wa'azi ne mai kyau? Ya za ka shiri mutum da kake zagin sa? Ya za ka yi bi ka? Ya za ka yi fahimce ka? Ka ci masa mutunci, ka ce shi kafiri ne. Addinin da yake shine kafirci? Kai hattara kada kalmar ta dawo kanka, ka zama kai ne kafiri. Allah ya kiyaye mu. To daga muna kira ga musulmi mu haɗa kanmu.